Lallai ordinary president, halin da aka ce mana yana ciki, wallahi da gaske yana ciki, domin yanzu ne ni na samu tabbas, na nutsu da cewa ordinary da aka ce yana wani irin mawuyacin hali, da aka ce ana zargin mai yiwa an ɗauke shi ne an ɓoye shi a wani guri saboda abin da yake yi na tona asirin mutanen banza da taimako da yake yi wa talakawa waɗanda ba su so. Wallahi yanzu, wallahi yanzu lallai shaida mai kwari wallahi ta bayyana cewa ordinary, duk abin da ake zargi akan ordinary da gaske ne. Wallahi ɓoye shi akai. Wallahi na gamsu ni, in duk Najeriya ba wanda ya gamsu ni na yadda cewa ordinary abin da halin da yake ciki a yanzu, wallahi wani irin yanayi ne wanda Allah kaɗai ya san irin halin da mutumin da yake ciki. Saboda me? Saboda in ba haka ba, ordinary yana nan lafiya lau garau. Wallahi mai ɗaukan Hamdiya ma ni na san sai ya shirya, domin kasancewar ordinary a inda ake zargin yake, shi yasa har Hamdiya ta bar Abuja ta tafi garin Sokoto, har ta je gidansu ta ci gaba da zama, har aka samu dama aka ɗauke ta. Sace Hamdiya na da alaka da ɓoye ordinary da aka yi. Saboda haka bara mu gaya muku, wallahi duk motsin da kuke yi, mun rantse da Allah mun san irin motsin da kuke. Kar wani ya tsammanin zai, wallahi babu wanda ba mu fi wayo a cikin ku ba. Ba wanda a cikin ku ya isa yana mana wayo, babu wanda a cikin ku ya isa mana wasa da ƙwaƙwalwa. Kun ga, wato abin da muke so mu gaya muku shine irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, babu abu duk kankantarsa wanda za ku yi wanda ba mu gane ba. Wallahi summa tallahi muna daga kafa ne, muna yin haƙuri, mu ba zuciyar mu haƙuri, saboda muna ƙaunar zaman lafiya. Ba ma son darewar Najeriya, ba ma son hargitsewar ta, mun fi son ta zauna lafiya, domin zaman lafiyanta shine za mu samu dama mai addini, shine za mu samu dama mai ibada, shine za mu samu dama mu ci, mu sha, mu walwala, mu da ku gabaki ɗaya. Tashin tashina bayi da amfani, ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba tsakanin mu da ku. Amma wallahi ba za mu amince ba. A daji yan bindiga suna shigowa cikin gari suna kwashe mana mutane, a birni waɗansu lalatattun yan siyasa suna amfani da kujerar mulkin su suna kidnapping ɗinmu. Na rantse da Allah ba za mu gamsu da wannan, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, sai dai in ku kawo ƙarshen rayuwarmu. Muna masu tabbatar muku da wannan, wallahi sai dai in rayuwarku za ku kawo ƙarshe, ku kawo ƙarshen ta mu gani in ku ɗin kun isa ku zauna a wannan ƙasar. Bayan ordinary president da kuka je kuka ɓoye kuka sace Hamdiya, gashi a yau ita ma kun sace ta. Akwai Dadiyata wanda kun ɗauke shi, har yanzu ba a san inda yake ba. Kar ku yi tsammanin ba mu san ɗauke shi kuka yi ba. Kar ku yi tsammanin ba mu san bara gurbin 'yan siyasa suka ɗauke Dadiyata ba. Wallahi mun sani, muna sani. Zaman lafiyar muka zaɓa, shi yasa kawai muka bar magana ta wuce kamar ta wuce, amma wallahi ba ta wuce ba. Duk waɗanda suke da hannaye cikin irin waɗannan abubuwan, ko kun ɗauran mu sai sun ɗanɗana kuɗar su hannun 'yan baya. Wallahi kar ku ce ba mu gaya muku ba. Ko mun mutu, wallahi sai sun ɗanɗana kuɗar su hannun 'yan baya da za su. Domin ba abu ba ne wanda hankali zai ɗauka, ba abu ba ne wanda za mu yarda da shi. Wannan raini ne, wannan shi yake nuna cewa Najeriya da zamanta a hannun 'yan siyasa, da zamanta hannun 'yan demokuraɗiyya, wallahi gwara zamanta a hannun mulkin soja. Wallahi ya fi mana amfani, mun fi ganin tasirinsa akan hannunku, domin ba mu ga amfanin zaman Najeriya a hannunku ba. Bayan waɗannan mutum uku da na lissafa, me yasa a Najeriya, me yasa iya 'yan gwagwarmaya a arewa ne ko ake ɗaukewa? Me yasa su kaɗai ake sacewa? Me yasa ba mu taɓa ji an sace Sunday Igboho ba? Me yasa Nnamdi Kanu ba sace shi aka yi ba, kame aka yi masa na Allah da Annabi, wanda gwamnati ta kama shi take shari'a da shi? Bayan Nnamdi Kanu, me yasa VDM, Very Dark Man, me yasa shi ma da aka zo aka ɗauke shi a GT Bank, me yasa ba a ce ya ɓata ba? Me yasa aka fito da shi fili? Me yasa Sowore da yake yin faɗa da IG, yake faɗa da fadar shugaban ƙasa, me yasa shi ba a je an ɗauke shi ba? Me yasa ba mu ji labarin haka tana faruwa kan irin waɗancan ƴan gwagwarmayar kudancin Najeriya, waɗanda ruwan da suke kira ya ninninka ruwan da ƴan arewa suke kira ba? Na rantse da Allah ba za mu yadda ba. Ba za mu yadda ba, ba za mu amince ba. Ba dabbobi ake mulka ba. Kar ku ɗauke mu mu san abin da muke ba, kar ku ɗauke mu tumaki, kar ku ɗauke mu irin yadda muka ɗauki waɗansu daga cikin ku. Ba za mu gamsu ba. Kuma wannan yarinyar da ordinary, wallahi sun watallahi mu da ku tun muna gane Najeriya, tun muna gane state 36 na Najeriya da Abuja, wallahi tun muna gane ku saki waɗannan mutane. Yarinyar nan a fito da ita, ƙarya ne, ba wanda yake da nafi ɗinta. Waccan formular da na baku ta tsokana ce ne, amma ba wanda ya isa ya fito ya kalli idan mu ya gaya mana Hamdi ya sace ta akai. Kai ka san kare yana kanka wayo, kai ka san wannan labarin ko ƴan tayi ka samu ƴan cikin uwarsu baka isa ka gaya musu wannan ba, balle mu. Sannan waɗanda suka yi sakaci wannan yarinya har ta bata, lalle ko shakka babu akwai ƴan jam'iyyar matasa, dole mu gaya muku. Ku ƴan jam'iyyar matasa kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi sakaci akan wannan yarinyar ta bata.
Abba Hikima dole za mu yabe shi, zikakuri ne, yayi ƙoƙari iya wanda zai iya. Amma ku ragowar waɗanda kuka ce ƴan gwagwarmaya ne ku, ƴan movement ne ku na ƙarya, ba ku da aiki kawai sai dai ku zagi mutane. Yau an waye gari yarinyar da tana hannun ɗaya daga cikin ku, ɗaya daga cikin ɗan uwanku wanda kuke gwagwarmaya tare, lauyan da ya ce ya ji ya gani, yake gwagwarmaya don ganin cewa ya kwato yancin yarinyar nan, yake ƙoƙarin ya ɓoye ta inda zai ɓoye ta, ya ji ta. Wallahi da alama ku yan jam'iyyar matasa kun ci ƙarya, kun kwana da yunwa. Ba wani taya Abba Hikima da kuke yi akan ya za a yi yarinyar nan kada a ɗauke ta, ba abin da kuke taya shi. Saboda haka muna zargin ku, muna zargin sakacin ku ciki, saboda abin da zai kona maka rai, abin da zai bata ma rai. A wannan rintsin ana wannan shari'ar wanda a yau ne aka yi shirin, yau ɗin nan Laraba ɗin nan, nawa ga wata yau? Yau Laraba 20 21 dai. Yau 21 ga wata Laraban nan aka shirya cewa za a koma kotu da yarinyar nan. A wannan rintsin ku 'yan jam'iyyar matasa, lauyanta Abba Hikima kuka kira shi China don ku yi mitin na ƙarya, mitin na 'yan iska mara amfani. Mutumin da yana nan gurin yana mutane amfani a arewacin Najeriya, yana nan gurin cikin lauyoyin mu zukakure waɗanda suke 'yan tsirari ne, yana ɗaya daga ciki. Kuka je za ku yi mitin na banza wanda ba zai amfana mana komai ba. Kuka tattara da adadin waɗanda suka tafi China a cikin ku, mun san ko da wada yayi suke can, suke gurin ɗan Bello, ɗan Bellon da baya ina mana komai. Kun tafi gurinsa, tafiya gurinsa ya haifar da gibin da daga nan zuwa shekara 50 in ba sa ba za a mayar da shi ba, domin wannan shine ƙarshen lakace hanci. To saboda haka yan jam'iyyar matasa muna masu tabbatar muku da cewa wallahi ɗauke Hamdiya akwai tsananin sakacin ku a ciki, domin a hannunku take. Dole kuma mu gaya muku, domin Abba Hikima ba za mu zarge shi da sakaci ba, domin yayi iya abin da zai iya. Duk wanda zai zargi Abba Hikima da sakaci bai mai adalci ba, domin iya ƙoƙarin da yayi tun daga farkon shari'ar ta zuwa yau, ɗan mutum bai gani ba, lalle ya cika tantirin mara adalci. Amma wallahi sauran yan uwan Abba Hikima da suke ihu suke cewa su yan kwato yancin talakawan arewa ne, ƙarya kuke, kun ci ƙarya, kun kwana da yunwa. Yanzu gashi kun kira shi Sokoto, kasancewar kiransa Sokoto wannan kai kun kira shi China, kasancewar Abba Hikima ya tafi China gurin lalatattu, domin ku lalatattu ne, ba ku da wani amfani. Saboda haka wannan abin da ya faru ya faru, kuma ba ku yi targeting mai kyau ba. Wallahi da kun yi tsari mai kyau, bai kamata yarinyar nan a ce dama a Sokoto take a zaune ba, domin barin ta hannun da wannan ordinary president, tun da dama kuka gane cewa tun da ta bar hannunsa to akwai matsala, to ya kamata a ce ba ta Sokoto. Amma haka kuka ƙyale Abba Hikima shi kadai zike zuwa ya dawo. Saboda haka kar wani a cikin ku ya fito ya gaya mana cewa wai ai yana yin ƙoƙari ta ƙarƙashin kasa. A ta ƙarƙashin ruwa kake yi. Saboda haka ba abin da ya dame mu ta ƙarƙashin kasa. Abin da ya bayyana a fili mu a gurin mu shine tabbas, shine abin da za mu iya magana akai. Wanda ko bai bayyana ba, ba abin da ya dame mu da abin da yake a ɓoye. Saboda haka abin da zan faɗa a ƙarshe, wannan yarinyar waɗanda suka ɗauke ta, ƙarshen mistake shine wannan yarinyar ta salwanta a hannunku. Idan kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Wannan shine iya abin da za mu iya gaya muku, ba mu da dogon magana da ku. Wannan kenan.